إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أنقوى، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka, majalisin da muke ƙaddamar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, masallacin Imamu Malik ibn Anas da ke Sabon Ƙaura a bayan ATBU a nan cikin garin Bauchi. A yau muna 11 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana 1444, wanda ya yi daidai da 2 ga watan huɗu.
Na'am.
Biyu ne ko uku?
Biyu, haka ne.
2 ga watan huɗu, miladiya yana 2023. Muna wannan sura, Suratul Araf. Za mu tashi a daidai aya na 84. Kafin mu ci gaba, muna godiya da waɗanda suke bibiyan mu a ƙasashen ƙetare, suna aiko ta hanyar kafafen watsa labarai jinjina da addu'o'i na alheri. Allah ta'ala su ma ya amsa musu, ya amsa mana gaba ɗaya, kuma ya biya musu buƙatunsu.
Amin.
A tambayar da aka aiko da shi a ko Nijar ne ko ina ne?
Na'am.
Mace take tambayan cewa tana al'ada, ya al'adanta nan ta yayi kwana 3 sai ya ɗauke, sai ta yi wanka ta ɗauki azumi, amma da la'asar sai jininta ya dawo. To ita dai bata sha ruwa ba har aka kai azumi, ina hukuncin wannan azumin? To ta yi daidai da bata sha ruwa ba, amma wannan ba nuna cewa kuma azumin yana nan. Dama ba za ta sha ruwa ba, za ta yi riƙon baki ko?
Na'am.
Yawwa. To amma azumin dai daule za ta yi me? Za ta sake shi, za ta bar azumi, saboda shi mai al'ada dama baya yin azumi, kuma al'ada ne ya dawo. Allah ta'ala ya dacar da mu.
Amin.
Na'am, za mu tashi inda Ubangiji ta'ala ke cewa wala taqulu bi kulli
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Na'am, wannan aya ba mu gushe ba cikinta muna magana akan kissan Shu'aibu, Annabi Shu'aibu da mutanensa. Annabi Shu'aibu da mutanensa da irin hali da ɗabi'a irin nasu. Sai wannan aya tana kwatanta mana abubuwan da suke yi. Bayan ta yi magana akan abin da suke yi da ya shafi aƙida da tauhidi na ɓarna da shirka, to sun kasance yaquduna ala tariq, suna zuwa su tsaya su zauna akan hanyoyi, wa yaqta'una sabila, suna yanke duk wata dama Wanda zai sa mutum ya tafi zuwa ga Shu'aib. Idan jama'a sun zo, to wayannan jama'a da suka zo sai a tare su a hanya a ce to kada ku yadda ku je wurin Shu'aibu, domin Shu'aibu yana kira zuwa ga lalata da ɓacin tarbiyya da ɓacin al'adun mutane, yana hana mutane zuwa ga bautan Allah waɗanda sun ka gada tun iyaye da kakanni, ma'ana bautan gumakansu. Ɗaya kenan daga cikin aikinsu. Sannan wa yaslibuna nasa amti'atahum, suna ƙwace wa mutane kayansu, ma'ana suna yin fashi. Sannan wa yuhawwiluna bainahu wa bainad dukhuli fil islam, sannan suna hana mutane su canza akalar jama'a, su hana su shiga musulunci da dukkan dama da suke da ita. Wa kanu yamna'una an-nasa min az-zihabi ila Shu'aib, kuma suna hana mutane kada su tafi wajen Shu'aib. Sannan wa yajlisuna ala afwahi turqi allati tuaddi ilai, suna zaunawa a ƙofar hanyoyin da zai kai zuwa ga Shu'aibu. Duk wata hanyar da zaka bi ka je hatta unguwansu suna hanawa. Eh?
Na'am.
Mutanen garin abin da suke kenan, ba sa son duk wata alaƙa ma ta haɗa ka da shi, ba sa son ka saurare shi, duk wani abin da zai sa da'awansa ya shiga kunne suna toshewa.
Na'am.
Kamar yanzu a samu malamin sunna na wa'azi, a hana saurarensa, a kisa shi a talabijin, a kisa shi a gidan rediyo, a kisa shi a komi, saboda ba a son mutane ma su ji abin da yake faɗa.
Na'am.
Suna hana mutane ganawa da shi, suna cewa innahu kazzabun, wai shi maƙaryaci ne. Dun sa wannan mutane imani, waɗanda suka yi taurin kai suka ce sai sun ji shi, sai sun saurare shi, sai sun ji abin da yake faɗa, su kuma su musu barazanan kisa, barazana na azaba kala-kala. To Allah ta'ala sai ya ba mu labarin abin da suke a wannan aya. Ya ce wala taqudu bi kulli siratin, kada ku zauna a kowane hanya wanda zai hana zuwa ga Shu'aibu alaihi salam. Tu'iduna, kuna yin wa'azi, kuna yin alƙawarin azaba, wa tasudduna an sabilillah, kuna hana mutane su kai zuwa ga tafarkin Allah. Kuna hana man amana bihi, wanda ya imani da shi Shu'aibu, wa tabghunaha iwajan, kuna fatan a ce wannan hanya ta Shu'aibu ya zamo iwaj, ya zamo karkatacce, ya zamo hanya maras kyau. Haka ne burin ku a fatan ku, kuma haka kuke faɗi. Ai bi kulli tariqin tu'aduna, a kowanne aiki tatawa'aduna an-nas bil qatl, ko har kuna ma wa mutane alƙawarin kisa, wa tahuddunahum in lam yu'tukum amwalahum, kuma kuna musu barazana idan matuƙar ba su ba ku dukiya ba ku ce za ku kashe su. Ibn Abbas ya ruwaito annahum kanu yajlisuna fi tariqi wa yaquluna liman ata alaihim. Ibn Abbas ya ruwaito cewa wayannan mutanen Shu'aib din suna zama ne akan hanya, suna gaya ma duk wanda ya ce musu ya zo kusa da su ko ya zo daura da su ko ya kama hanya domin ya je ya ji da'awan Shu'aib, su ce inna Shu'aiban kazzabun, don Shu'aibu maƙaryaci ne. Fala yaftinannakum an dinikum, kada ku yadda ya jarrabe ku akan addininku. Wa hadha saddun an sabilillah, tabbas wannan saddu ne ga hanyar Allah, hana aikin Allah ne gudana. Wa da'awatun ila salbi wa qat'i tariq, kuma da'awa ne zuwa ga wato ƙwace da kuma fashi. Wa tariqul haqqi wahidun, hanyar gaskiya dai guda ɗaya ne. Wa turqul batili muta'addidatun, hanya ta barna kuma kala kala ga sunan suna da yawa. Wa ila hadha tariqi yashiru qawluhu ta'ala, a wannan hanyar ne Allah ta'ala yake nufi da ya ce wa tasudduna an sabilillah, kuna hana mutane kan tafarkin Allah, kuna hana man amana bihi, wanda ya imani da shi. Ai turiduna an takuna sabilullahi mu'awwaja, kuna son hanyar Allah ya zamo shine makarkaciya ko karkatacciya, kamar yadda Allah ya ce wa tabghuna ha'iwajan, kuna son hanyar Allah ya zamo shine karkatacce, hanyar ku ne miƙaƙƙe. Summa akhadha Shu'aibu yudhakkirahum bi ni'amillahi alaihim, daga nan Shu'aibu ya ci gaba yana tuna musu ni'imar Allah ta'ala da ya yi musu. Faqad kanu qilla, da can su al'umma ne kaɗan, Fakassarahumullahu, Allah ta'ala ya mai da su masu yawa, suka yi ta hayayyafa, Allah ya sa musu albarka, suka bunƙasa, suka zamo aqwiya'u, masu ƙarfi, a izza'u, masu mulki, masu sarauta, masu buwaya. Kanu fuqara, da can talakawa ne, fa aghnahumullah, Allah ta'ala ya wadata su. Allah ta'ala ya ce wazkuru, ku fatuna, iz kuntum qalilan, yadda da kuke ku kaɗan, fakassarakum, Allah ta'ala ya sa ku kuka yawa. Iz an ama alaikum bizawjat, Allah ta'ala ya muku ni'ima da mataye, wan nasal, Allah ya muku ni'ima da dangi da tsatso, kuka yi ta hayayyafa. Dama duk wanda ya tara mata kaga ya tara ƴaƴa ko? Alaysa kazalika? Matukar dai suna aihuwa. Allah ta'ala ya azabta mata da yawa a cikin su, matan kuma suka dinga hayayyafa, suna samar da ƴaƴa, daga nan suka zama sun yi yawa. Wasiha, Allah ta'ala ya musu ni'ima da lafiya. Walam yusallit alaihim aduwan, kuma bai taba turo musu wani maƙiyi yayi yaƙi da su ya kashe su ba, liyasta'silahum, ko bai taba turo musu wani maƙiyi, wani abokin gaba ba, a taɓa yin wani faɗa da su aka markaɗe su ba, aka ci nasara a kansu. Duk wannan yana gwada ni'ima ne da Allah ta'ala ya musu. Shi yasa Allah da kansa ya ce wanzuru, ku duba ku ga kaifa kana aqibatul mufsidin, yaya ƙarshen mabarnata yake a doron ƙasa. Idan kuka yi tunanin ƙarshen maɓarnata a doron ƙasa, to ku sani fa idan ba ku daina ɓarna ba, irin wannan ƙarshen na maɓarnata ɗin, na halakarwa ɗin, na dammarawa ɗin, shine fa zai faru da ku. Faqad utbi'u fi hadhihi dunya la'natan wa yawmal qiyama khizyun wa nadama. Yace a wannan rayuwa ta duniya maɓarnata Allah ta'ala ya tsine musu, sannan a ranar lahira za su tashi a matsayin taɓaɓɓu kuma waɗanda suka yi nadama. Wannan shine abin da Shu'aibu ya gaya wa mutanensa. Wannan tattaunawa tsakanin Shu'aibu da jama'ansa da sa'ansa da faɗa in faɗa, fa ma za kana mawqiful qaumi min da'awati Shu'aib? To sai mu ce menene matsayin mutanen kuma bayan an musu irin wayannan wa'azi gaba ɗaya, an hana su aikin barna gaba ɗaya, su me suka ce? Faqad fassalat suratu Hudin. Suratu Hud ta zo ta yi bayanin sa qarara. Qalu fi raddihim alaihi ya Shu'aibu, da da su masa raddi bayan ya gaya musu wannan, ya hana su barna, ya hana su kisa, ya hana su sata, ya hana su ha'inci, ya hana su fashi da makami, ya hana su, ya hana su, ya hana su. Amma da suka tashi mayar masa da raddi saboda wulaƙanci, sai suka ce a salawatuka.
قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
Na sai suka ce ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, a salawatuka, yanzu wannan 'yan sallolin da kake yin kai Ustaz, eh? Yawwa, ɗan sallolin nan da kake yi, ai ibadatuka, wannan irin ibada da aƙidarka da manzanci da kake ce ka zo da shi, wannan shine zai hana mu mu bautata ma abinda iyayenmu suke bautatawa wa suke bautata masa.
أو أن نفعل.
A salawatuka ta'amuruka bi an natruka a menene alihatana ko?
Na'am.
Mu bar allolinmu.
ما يعبد.
Ma ya abudu aba'una, mu bar irin abin da iyayenmu suke bautata masa, shine allolinmu.
أو أن نفعل في أموالنا ما
Aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko wa'annan sallolin kan ne zai sa mu kula ka har mu kasa aikata abin da muka ga dama fi amwalina, a cikin dukiyoyinmu.
إنك لأنت الحليم الرشيد.
Innaka la antal halimu ar-rashid, lallai kai haka ne, mu je, kai mai haƙuri ne mai shiryarwa, ka je ka ci gaba da haƙurinka, ka je ka ci gaba da shiryarwanka, mu ba ruwanmu da kai.
Kaga sun rena masa arziki, sun rena masa mutunci, sun masa izgili. To wannan shine ɗabi'an mutanen Shu'aibu. Wannan shine ɗabi'an mutanen Shu'aibu. Kuma kamar yadda muke faɗa kullum, wannan har ila yau shine ɗabi'ar mutanen duniya a yanzu. Domin halaye na mutanen Shu'aib, irin da'awan da Annabi Shu'aib ya yi yana kama da irin abin da maluma suke faɗa. Irin ansan da aka ba wa Shu'aibu yana kama da irin abin da mutanen yau suke ba wa maluma ansa. Idan an samu wani malami ya zo yana wa'azi, sai ka ce, "Kai, wannan fa shi ustaz ne fa." Kamar sun ɗauka kan wannan hanyar ustazanci ne, wannan kuma ba na ustazanci ba ne. In kai ka fito ustaz ne, zai a ce bara a kai, ai kaza bai dace da kai ba, kai ustaz ne. Wannan kuma a shi ba matsala, shi kawai duk abin da ya ga dama ya aikata. An manta da cewa dokan Allah guda ɗaya ne, ya zo ne kuma ya shamale kowa da kowa. Babu wata doka wanda ya keɓance wannan ya ware wancan. Dokar ƙwaya ɗaya ce ta shamale kowa da kowa. Allah ta'ala ya tsare mu da abin da suke ciki.
Amin ya Allah.
Innahum yafsiluna bayna ad-dini wa bayna al-mu'amalat al-maliyya, domin su suna bambantawa tsakanin addini da kuma mu'amala ta kuɗi. Ya ce kar su ci riba, suka ce kai riƙe sallolinka, riƙe ibadunka, amma harkar mu na mu'amalar mu na yau da gobe ba ruwanka a ciki. Za su ci riba, za su ba da bashi da ruwa, za su ba da bashi da ƙari a kai. Wala yatasawwaruna anna hunaka alaqatun bayna ad-da'wati allati ja'a biha Shu'aibu min at-tauhid wa ta'atihi wa bayna umuri al-maliyati ar-ribawiyya. Suna ganin babu wani alaka tsakanin da'awan da Shu'aibu ya zo da shi da kuma mu'amalarsu na dukiya. Alhali musulunci shi addini yana shiga ko ina ne. Addini na Allah ne, kai ma na Allah ne. Allah ya turo ne addini domin ya yi guiding ɗinka akan mu'amaloli gaba ɗaya. Mu'amalar aure akwai inda Allah ya ce a yi. Mu'amalar shika akwai inda Allah ya ce a yi. Mu'amalar zamantakewa akwai inda Allah ya ce a yi. Mu'amala na auratayya, mu'amala na dukiya, mu'amala na cinikayya akwai inda Allah ya ce a yi. Mu'amala ta siyasa, ta jagoranci akwai inda Allah ya ce a yi. Jama'a, muna tare?
Na'am.
Mutanen Shu'aibu su suka fara bambanta tsakanin mu'amala na siyasa da mu'amala na addini. Yanzu in kuka lura a duniyar mu ta yau, su ma an bambanta mu'amala na addini da mu'amala na siyasa, ko ba bambanta ba?
Sosai.
Eh?
Sosai.
Sai ka ji mutane suna ce da ai siyasa ba addini ba ne. Wa ya ce maka siyasa ba addini ba?
Na'am. Na'am.
Wa ya ce siyasa ba addini ba? Siyasa akwai abin da ya fi shi girma a duniyance?
Babu.
Babu, babu abin da ya fi shi girma, babu abin da ya fi shi muhimmanci, shine jagoranci. A ce yinka, ajiyewanka, ɗaukawanka, tafiyarka, komi da komi na tasarrufinka wani ne zai yake da iko a kai, kuma a ce musulunci ba ruwan shi da wannan abu. Kai a kwakwalwanka ya kamata a ce haka? In dai musulunci zai koya maka yadda zaka zauna da matanka, to ashe musulunci ne fi kamata ya koya maka yadda zaka jagoranci al'umma, yadda zaka zaɓi shugaba, yadda zaka yi kaza, yadda zaka yi kaza dangane da harkar siyasa. Jama'a, muna ganewa ku?
Na'am.
Fal islamu, mala ya ce shi musulunci mushafun wa saifun. In an ce mushaf shine kundi ne, ma'ana cikin shi akwai tsarin dokoki na rayuwa. Wa saifun kuma takwabi ne, cikin shi akwai hukunci da haddi, da in kai kaza za a maka kaza, in kai barna iri kaza hukuncin shi kaza. Kenan da kundi ne da takwabi a haɗe. Kundi wanda zai faɗi dokoki da tsarin rayuwa, takwabi wanda zai sauke maka hukunci. Da'awatun wa jihadun. Shi musulunci da'awa ce, kira ne zuwa ga hanyar Allah, wa jihadun da kuma jihadi, a mai da a yi dole in me idan aka ƙi Ɗabbaƙawa a cikin ruwan sanyi. Idan an ɗabbaƙa shi a cikin ruwan sanyi, magana ya ƙare. Idan ba a ɗabbaƙa shi a ruwan sanyi ba, a yi jihadi a kanka. Sannan dinun wa duniya. Musulunci addini ne, kuma musulunci duniya ne. Ina ma'anar musulunci addini ne, musulunci duniya? Musulunci zai karantar da addini, sannan musulunci zai karantar da yadda za a zauna a duniya. Jama'a, muna ganewa? Yanzu a nan wa'azi ake yi, ai ana yi da wasu kayayyakin na'ura a cikin masallaci. Masallaci yana cikin kayayyaki. Me ya sayi wayannan? Ba kuɗi ba ne ba?
Na'am.
Amma kuma me ake yanzu? Ba da'awa ba? To haka musulunci yake, akwai harkar kuɗi a ciki, akwai harkar da'awa a ciki. Shine ma'anar dinun wa duniya. Addini ne kuma duniya ne. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shi annabi sallallahu alaihi wasallam, kad qamat da'awatuhu, addu'arsa ta tsayu, wa hukumuhu wa jihaduhu ala zalika, da da'awansa da hukuncinsa da jihadinsa akan haka ta ginu. Shine shugaba, sannan kuma shine mai bayyana hukunci, shine mai da'awa, shine alkali, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Raba wa'annan fita ne daga manhajin annabta. Fita ne daga manhajin annabta. Ko da kuka gani a ƙasar nan misali, ai bature ne ya zo ya yaƙe mu. Da ya yaƙe mu, ya mai da mu bayi. Haka ne?
Na'am.
Daga baya ya zo ya ‘yanta mu. Amma abin da ya yi shine sai ya ƙwace abin da muke yi na tsarin mulki, ya zo mana da tsarin mulki nashi. Me muke yi na tsarin mulki? Da muna tsarin mulki ne da ƙur'ani. Da ƙur'ani ake hukunci a kotu, da ƙur'ani ake hukunci ma duk wanda ya laifi a gwamnatance. Amma da ya zo sai ya hana yin amfani da ƙur'ani, ya ce a yi amfani da constitution, shine dokokin tsarin mulki. Har ma ya ce duk wata doka wadda ta saba da constitution, to na constitution din za a bi, ba na wancan dokan ba. Yana ishara da Alkur'ani. Ya ce any law that is inconsistent with the provision of this constitution, such a law shall be null and void to the extent of its inconsistency. Wato duk wani doka that is inconsistent, wanda bai dace ba, to the provision of this constitution, bai dace da tanaje-tanajen kundin tsarin mulkin Najeriya ba, to such a law, wancan dokan ne, shall be null and void.
Tsarin mulki.
Za a soke ta, a ƙaurace mata, to the extent of its inconsistency, a bisa ne yadda ta yi nesa da dokan Najeriya, haka za a yi nesa da ita. Kenan da aya a Alƙur'ani zai saba ma wani aya a constitution, to ayan Ƙur'ani ne za a ƙaurace masa, a nesan tashi da mutane, kamar yadda ta yi nisa da wannan constitution ɗin. Kuma aka ce gashi dole da haka za ku yi hukunci. Ba halin da muke ciki kenan ba?
Sosai.
Idan muka ƙi, su yaƙe mu. Idan muka ƙi, su yaƙe mu. Kuma sun fi mu ƙarfi, sun fi mu makami. Sannan suka caguɓa ƙasan, aka yi scramble and partition of West Africa, aka yi amalgamation ko? Ma'ana aka caguɓa ƙasa, aka ɗibo 'yan arewa da 'yan kudu da 'yan yamma, aka haɗa su, aka ce ƙasansu ɗaya, dukansu su yi amfani da constitution, ba kowa ya ajiye addininsa. To wannan yana daga cikin abin da ya rikirkita duniyar ma gaba ɗaya, ya rikirkita ƙasan Afirka, ya rikirkita dukkan ƙasashen da Turawan nan suka yi wannan dujalanci, suka yi wannan harka ta mulkin mallaka. A da a yankinmu gaba ɗaya, misali a nan da arewacin Najeriya, zamanin daular Usmaniya. Na ce Usmaniya, ina nufin daular Shehu Usmanu, ba wancan daular Usmaniyar ba. Ma'ana zamanin Shehu Usmanu shi ne daular Usmaniya ko? Ana me constitution ɗinmu? Ƙur'ani. Ƙur'ani. Su wane ne masu hukunci? Alƙalai da suke kotuna.
Da me suke hukunci? Da littattafai na addini. Amma a yanzu fa, ko ka je kotu na shari'ar musulunci, idan ta maka abu, idan bai maka ba sai ka fasa, sai ka je kotun ƙasa wanda za a yi amfani da shari'ar Turawa a warware wannan abu. Yanzu misali wancan na Kano, Abdul Jabbar, da ya yi ta'addancin da ya yi, aka kai shi kotun musulunci, kotun musulunci ta yanke mishi hukuncin kisa. Kaga yana da dama ya ɗaukaka ƙara. In ya ɗaukaka ƙara zai je kotun Najeriya ne, kotun ƙasa. Wannan kotun kuma ba tana aiki da shari'a ba ne. Kawai in ta zo sai a ja ce wannan ai hukuncin ya saba da sashi kaza da kaza na kundin tsarin mulki, na haka bara'i. Tana Allah ta'ala ya tsare mu.
Amin.
Malam sai yake cewa iz laysa hunaka amrun min umuri dunya, babu wani al'amari daga cikin al'amuran duniya, al-ijtima'iyya, al'amari na zamantakewan yau da gobe, wal askariya, ko al'amari da ya shafi harkokin soji, wal iktisadiyya, ko al'amarin da ya shafi siyasa na tattalin arziki, wa siyasiya, ko al'amarin da ya shafi harkan jagoranci da siyasa, wa shaksiya, ko al'amarin da ya shafi mutum kashin kansa da dai makamantansu, wanda za a ce laisa liddini fihi ma dakhal, a ce addini ba da ta cewa a ciki, ko akwai?
No.
Duk abin da ya faru da kai, addini na da ta cewa. Addini ya ce a yi abu kaza iri kaza ne, saboda addini na Allah ne, kai na Allah ne. Innama addinu yubayyinu lin-nasi al-masir al-ukhrawi, domin shi addini yana yi wa mutane ne, yana musu bayanin hanya ta lahira, hanya ta kiyama. Lil bashariyati jami'an, yana yi wa albashariya, ma'ana duniya ne gaba ɗaya. Wa yubayyinu lahum al-ahkam at-tashri'iyya, addini shine wanda yake bayyana wa mutane hukunce-hukunce na shari'a, fi kulli amrin min umuril hayat, a kowane al'amari daga cikin al'amuran rayuwa, illa ma sakata anhu shar'u, sai dai kadai irin abin da shari'a yayi shiru a kai, fa huwa afwun, wannan kuma rangwame ne yayi. Annabin sallallahu alaihi wa sallama shi ya faɗi haka, yace wasakata an ashiya'a rahmatan lakum fala tafasu anha. Allah ta'ala ya yi shiru akan al'ashiya, wasu al'amura ko wasu abubuwa, rahamatan lakum, domin rahama ne gare ku, fala tafasu anha, kada ku tsawaita bincike a kai. Duk abin da shari'a ya yi shiru bai faɗa ba, to ku bar shi a yayi shiru ɗin domin tausaya muku ne da rahama a gare ku.
Na'am.
Faddinu huwa alladhi yuqawwimu siyasa, don haka addini shine wanda yuqawwimu siyasa, yake ƙarfafa jagoranci da siyasa. Wa idza kharajat siyasatu an itarid din, a lokacin da aka ce siyasan ku ta fita daga tsarin addini, fasadal hukumu bainan nas, hukunci tsakanin mutane ya zama ya lalace. Yanzu me yasa hukunci ya lalace? Saboda an ware siyasa, an cire shi daga addini. Yanzu a tsarin da muke yi, tsarin demokuraɗiyya ko tsarin jam'iyyu, na sha faɗa, in kana da kuɗinka ko mun lalacewanka sai ka jagoranci kowa da kowa.
Gaskiya ne.
Wani ma baya sallah, haka ne? Amma yana da kuɗi. Tunda yana da kuɗi sai ya zama shine shugaba, sai abin da ya ga dama a yi. Yanzu Buhari da ya ce a yi cashless policy, ba dole muka koma wannan ba, ko ba ka ne ba? To yanzu ashe wannan al'amari abu ne mai sauƙi? Ai ba abu ne mai sauƙi ba. Ya kamata ka yi tunanin wane ne zai zama shine jagora akan al'amarinka, wanda mutane miliyoyi idan ya yi magana dole kowa ya yi. A ce kowai musulunci bai sa baki akan wannan ba, wannan ba gaskiya ba ne.
Gaskiya.
Wannan ba gaskiya ba ne. Allah ta'ala ya datar da mu. Sai Ubangiji ta'ala ya ce mai gaba.
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين.
Ubangiji ta'ala ci gaba da gaya mana halin da Shu'aibu da irin wa'azodinsa da irin hudubobinsa wa mutanensa. Ya ce wa in kana ta'ifatun minkum amanu, idan wasu ɓangare daga cikinku suka yi imani billazi ursiltu bihi, da abinda aka aiko ni da shi. Ya zo ya yi wa'azi, wasu mutane sun yi imani, wa ta'ifatun lam yu'minu, wasu kuma ba su yi imani ba. Kuma dama haka ne al'amari yake. To don haka ku ku haɗu, fasbiru, duk kowa ya yi haƙuri, hatta ya kuma Allahu bainana, har zuwa lokacin da Allah zai hukunci a tsakanin mu, wa huwa khairul hakimin, shine mafificin masu hukunci. Wannan aya ya gwada cewa ashe idan kuna zaune tsakaninku da waɗanda addininku ba ɗaya ba, to dole ne ku yi haƙuri da juna.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Ku yi haƙuri da juna saboda kuna zaune ne addininku ba ɗaya ba. Kar ka yadda ka nemi faɗa ko ka nemi tashin hankali ko ka nemi cutar da wanda ba addinin ku ɗaya ba, ko ka gaya masa irin abin da zai ɗaga masa hankali. Duk musulunci ya hana wannan.
Na'am.
Saboda idan kana ganin kaman kai musulmi, shi kirista, ya sa ka wulaƙanta shi, a to kar ka manta, in kai musulmi ne shi kirista ne ka wulaƙanta shi, to shi ɗin ai akwai ɗansa musulmi.
Na'am. Sosai.
Ɗan nasa zai ji daɗin ka wulaƙanta baban shi ko ka wulaƙanta maman shi?
Ba zai ba. Babu. Haka ne.
Eh?
Gaskiya babu.
Na ɗaya. Na biyu, shi ɗin baka buƙatan gobe ko jibi ya ji musuluncin addini ne mai kyau ya shiga.
Gaskiya ne.
Don haka kar ka wulaƙanta shi, kar ka zage shi, kar ka takale shi, ka yi haƙuri da duk abubuwan da yake faruwa na zamantakewa.
Na'am.
Kowanne yana da illansa. Idan ka zalunce shi ko a lissafi ne, abinda zai ce kai, musuluncin nan yana koya musu zalunci, musuluncin nan yana koya musu cutarwa. Idan ka masa hali mai kyau, zai ce musulunci ya yi, musulmai suna da hali mai kyau.
Gaskiya ne.
Kowane mutum kuma akwai da'awa da ko dalilin da ya sa shi yake canza addini.
Na'am.
Haka ne ko?
Na'am.
Yawancin mutane da'awa kan shi bayi da tasiri kamar yadda ɗabi'a da hali yake da tasiri wurin mutane su shiga addini.
Gaskiya ne.
Domin idan ka ba mutum hali mai kyau, sai ji yana son ka. In yana son ka, sai so addininka.
Gaskiya ne.
Me yasa mata mafiya yawa suna shiga musulunci? Sakamakon maza ne. Ko ba ka ba ne?
Na'am.
Sakamakon maza ne. Kun san su mata Allah ya yi su bayin maza ne.
Na'am.
Wani iri dai haka gashi nan dai ka kasa gane irin situation ɗin.
Na'am.
Su maza bayin mata, mata bayin maza.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba? Kafin ta shigo tana bala'in sanka. Idan tana sanka, duk abin da kace ta yi za ta yi. Ko akwai abin da za ka ce ta yi ba za ta yi ba?
La, babu.
Duk abin da kace ta yi, in dai tana son ka to za ta yi. Ita haka ne mata take. Sannan idan ta shigo, to kai sai ka nemi kai ka zama oga, kuma dama kai ne ogan, ko ba kai ne oga ba?
Na'am.
To idan ta san Allah, ta san manzan Allah, ta yarda da aljanna, sai ta barka a matsayin ogan, sai ka ci gaba da hura hancinka, kai ne oga.
Na'am.
Idan kuma ta ki Allah, ta ki manzan Allah, sai ta ce a'a, zan je a rubuta mun sunan shi a takalmina in dinga takawa, dole ya zamo yana ƙasa na.
Na'am.
Alaisa kazalika?
Na'am.
Kuma in ta yi ɗin ba shi kenan ba?
Gaskiya ne.
An ce a ran ma ya baka fito ba ne? Wallahi ai ka san mata, ai ta kita. Kaga magana ya ƙare.
Da Allah ta'ala ya sauwaƙe.
Amin.
Abinda dai muke magana a kai shine dole ne mu kyautata mu'amala tsakaninmu da abokan zamanmu, musamman ma waɗanda ba musulmai ba. Wannan kyautata mu'amala ɗin zai taimake mu a addinin mu, bal ma wannan shine a karantarwan addinin musulunci, tunda annabin Allah zai bada umarni cewa a yi haƙuri, kuma Allah ta'ala zai yi hukunci a tsakani. Za mu dakata a nan, za mu saurari tambayoyi ko na adal ko babu tambaya? Ko na tsaya kafin lokaci ne?